Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan Kano da ke arewacin Najeriya Abba Kabir Yusuf ya naɗa sabbin sarakuna masu daraja ta biyu a jihar. Gwamnatin Kano ta shigar da sabbin tuhume-tuhume akan tsohon gwamnan jihar kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa mai ci Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sanatoci magoya bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu na yunkurin tsige Sanata Ali Muhammad Ndume saboda sukar da ya yi wa shugaban ƙasa kan yunwa da rashin tsaro da suka addabi 'yan Najeriya. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa za su goyi bayan hana haƙar ma'adinai na wani lokaci domin samun damar magance matsalar tsaro da take ci cinyewa a ƙasar nan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya Abba Kabir Yusuf ya naɗa sabbin masarautu masu daraja biyu a jihar Kano. Waɗanda aka naɗa su ne Alhaji Aliyu Ibrahim Kadir a matsayin sarkin Gaya, wadda kafin naɗin nashi shine tsohon sarkin masarautar Gaya da aka rushe, sai Alhaji Muhammad Manzar Karaye a matsayin sarkin Karaye, wadda kafin naɗin shi shine hakimin Rogo, sai kuma Alhaji Muhammad Isa Umar a matsayin sarkin Rano, wadda kafin naɗin nasa shine hakimin Bunkure. Wata sanarwa da kakakin gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ya ce naɗin ya fara aiki nan take. Yayin da yake musu umarnin bisa naɗin, gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi kira gare su da su kasance masu kiyaye al'adu da zaman lafiya da haɗin kan jama'ar su, kamar yadda sanarwar ta nuna. A ranar Talata ne gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan sabuwar dokar masarautun Kano, wadda ta kirkiri masarautun Gaya, Kano, Gaya, Rano, Karaye da masu daraja ta biyu. Gwamnan ya sanya hannu kan sabuwar dokar ne 'yan sa'o'i bayan majalisar dokokin jihar ta amince da sabuwar dokar masarautu a ranar Talata. Sabbin masarautun za ta ƙunshi wasu ƙananan hukumomi ne a ƙarƙashinsu, sai dai yawan ƙasashen hakimansu bai kai na tsoffin masarautu da aka rushe ba. Sanarwar da Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ya ce masarautar Gaya ya ƙunshi ƙananan hukumomin Gaya da Ajingi da Albasu ne kawai. Rano za ta ƙunshi ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure kawai, yayin da Karaye za ta ƙunshi ƙananan hukumomin Karaye da Rogo kawai. Naɗin sabbin sarakunan na zuwa ne lokacin da ake ci gaba da turka-turka kan dokar da gwamnatin jihar Kano ta sanya wa hannu na rushe masarautu huɗu na Gaya, Rano, Karaye da kuma Bichi, da sauke Sarki Aminu Ado Bayero da mayar da Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Gwamnatin Kano ta shigar da sabbin tuhume-tuhume kan tsohon gwamnan jihar kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa mai ci Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Cikin takardar tuhumar da aka shigar a ranar Talata, gwamnatin jihar ta zargi Ganduje da tsohon kwamishinan shari'a Musa Lawal da haɗa baki domin da aikata laifi da wawure kuɗaɗe. Laifukan da suka saɓa wa sashi na 308 kuma aka tanadi hukuncin su ƙarƙashin sashi na 309 na kundin hukuncin manyan laifuka da aka yi wa kwaskwarima na ƙunshi dokokin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Sabbin tuhume-tuhumen sun zayyano zarge-zargen almundana da suka ƙunshi makudan kuɗi. A cewar takardar tuhumar, an zargi Ganduje da Lawal da haɗa baki domin wawurewa da karkatarwar da sauya naira miliyan 240. Takardar ta ci gaba da bayyana cewa ɓangaren masu kara na shirin gabatar da shaidu guda huɗu domin ba da shaida kan waɗanda ake tuhuma. Ta kuma zargi Ganduje da yin amfani da matsayinsa na gwamna wajen haɗa baki da Lawal, wadda ya rubuta takardar neman fidda kuɗaɗe da zimmar gudanar da shari'o'in al'umma da suka shafi ma'aikatar gwamnatin jihar da aka zargi hukumar EFCC da ta ci zarafin su. Haka zalika, gwamnatin jihar Kano ta maka tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo da kaninsa guda biyu Mustapha Sule Garo da Muhammad Sule Garo a gaban kotu bisa tuhume-tuhume har guda bakwai kan zargin karkatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomi har naira biliyan 2.8. Karar da babban lauyan gwamnatin jihar kuma tsohon kwamishinan shari'a ya shigar ta hannun lauyansa Lawal Abdulkadir Sani, gwamnatin ta zargi wadda ake tuhuma da amfani da kuɗaɗe wajen sayan kaddarorin a ƙasar Saudiyya. A bisa tuhume-tuhumen da aka shigar a babban kotun jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ta zargi cewa an karkatar da kuɗaɗen ne daga asusun ayyukan ƙananan hukumomi da kuma kashi 1% na bayar da horo. Awal ya ce an shigar da karan ne ƙarƙashin sashi na 211 na kundin tsarin mulki na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima da sashi na 123 Na 1 A da sashi na 126 na B da sashi na 377 na Dokar Shari'a ta Jihar Kano na 2019. Ke mutane bakwai ake tuhuma da suka hada da tsohon kwamishina da 'yan uwansa da ma'aikatan ma'aikatar da kamfanoni biyu. Sanatoci magoya bayan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na yunkurin tsige Sanata Ali Ndume saboda sukar da yi wa shugaban ƙasar kan yunwa da rashin tsaro da ya addabi 'yan Najeriya. Majiyoyi a majalisar na cewa magoya bayan Tinubu na kuma shirin tsige shi ne da kujerar mai sawatarwa a majalisar. Yunkurin na zuwa ne watanni bayan majalisar ta dakatar da Sanata Abdul Ningi na watanni 3 saboda ya yi zargin cushen naira tiriliyan 3.7 a kasafin kuɗi na 2024 a yayin hira da sashin Hausa na BBC. Lokacin wata hira da 'yan jarida a majalisar dattawa a makon jiya ne Ndume ya yi zargin cewa Tinubu ba shi da masaniya kan abubuwan da ke faruwa a wajen fadar shugaban kasa. Wasu sun tare shi, yawancinmu kuma ba za mu iya bi ta bayan fage ballantana mu samu gani shi ba. Yanzu sun hana shi yin magana akan abubuwa, sannan ba shi da masu bashi shawara al'amuran al'umma sai kakakinsa Ajuri Ngelale da ke rubuta masa jawabi. 'Yan Najeriya sun fusata, gwamnati ba ta yin komai kan matsalar yunwa wadda muke buƙatar a gaggauta ɗaukar mataki. Ba mu da abinci a ajiye, akwai ƙarancin abinci, rashin abinci ne matsalar mafi muni da za ta iya samun wata ƙasa. Karin munin lamarin shine haɗuwar wannan matsalar ta tsaro. Waɗannan kalamai su suka janyo wa Ndume suka daga wasu sanatocin jam'iyyar APC magoya bayan Tinubu. Kan gaba kan caccakar Ndume shine Sanata Sunday Karimi daga jihar Kogi kuma daga jam'iyyar APC. Rundunar Sojojin Najeriya ta bayyana cewa za ta goyi bayan hana haƙar ma'adinai na wani lokaci domin samun damar magance matsalar tsaro da take cinyewa a cikin ƙasar nan. Babban hafsin tsaron ƙasa Christopher Musa ne ya bayyana haka ranar Litinin lokacin da ya bayyana a kwamitin kula da ma'adinai. Kwamitin yana bincike ne kan ayyukan masu haƙar ma'adinai ba da lasisi ba. Musa bai samu damar halarta ba, amma ya tura wakilin daraktan gudanarwa na hedikwatan tsaro. Ya ce sojojin Najeriya na goyon bayan dakatar da harkar haƙar ma'adinai tsawon shekaru ɗaya a Najeriya. Wannan masayar da sojoji suka bayar ta biyo bayan wata magana da shugaban masu rinjaye na majalisar tarayya Julius, wadda ya ce majalisar tarayya za ta ɗauki sassauran matakai akan hakokin harkar ma'adinai. Musa ya ce tabbas akwai alakar tsakanin matsalar tsaro da kuma masu haƙar ma'adinai ta haramtaccen hanya. Ya ce akwai raɗe-raɗen cewa ana amfani da ta'addanci ne da 'yan bindiga kawai domin yi wa haramtacciyar sana'ar haƙar ma'adinai rumfar kariya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.